Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku salama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Ukraine ta yi watsi da rahotannin da ke cewa sojojin Rasha sun samu kutsawa gabashin ƙasar ta, lamarin da ta ce ba nasara ba ce. Wani bincike ya gano yadda gwamnatin sojin Myanmar ke ci gaba da aikata munanan laifukan cin zarafi da azabtarwa a ƙasar. Jam'iyyun adawa a Najeriya sun yi Allah wadai da matakin hukumar EFCC na tsare Sanata Aminu Waziri Tambuwal bisa zarginsa da tafka almundahanar biliyoyin naira.
Kamin da aka yi ba wani abu bane illa bita da ƙulli na siyasa. Hukumar EFCC ta zama kariya ta farauta.
Kama Tambuwal bai zo mana da mamaki ba. An san yadda kullum yake faɗi tashi sai an samu haɗaka. To gwamnati za ta yi ƙoƙarin duk kufar da shi.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin malaman makaranta ne ke tsokaci kan tsarin sauya musu wuraren aiki a wani ɓangare na ƙoƙarin hukumomi na bunƙasa ilimi a ƙasar.
Tunda aikin gwamnati ne, inda aiki ya kai ka dole ne ka haƙuri ka tafi. Kenan na wurin ana shinhuɗa wasu ƙa'idodi, an ka tsaya da wannan ƙa'idodi, malamin makaranta an kai shi ba za shi garnawa ba, kuma za shi aiki cikin nutsuwa.
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma wasu, amma sai mun fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Rundunar sojin Ukraine bata ƙarfafa rahotannin da ke cewa sojojin Rasha sun yi nasarar kutsawa arewacin Pokrovsk da ke yankin Donetsk ba. Hakan na zuwa ne bayan wata ƙungiya da ke sanya ido kan yaƙin Ukraine mai suna Deep State ta ruwaito kutsen ta mashiga biyu da ke kusa da birnin Dobropillia. Wani mai magana da yawun sojin Ukraine ya bayyana ire-iren rahotannin a matsayin waɗanda ba za a iya dogara da su ba, inda ya tabbatar da cewa wasu ƙananan ƙungiyoyin mayaƙan Rasha na kutsawa yankin, amma a cewarsa hakan baya nufin sun ƙwace ikon yankin. Ukraine ta kuma ce za ta aike da sojojinta yankin domin yin abin da ta kira ruguza abokan hamayya. Ma'aikata daga Koriya ta Arewa da aka aika Rasha sun ce suna cikin wani yanayi mai kama da na bauta a yayin da Moscow ke kara dogaro da ma'aikata da ƙasashen waje domin ci gaba da yaƙi da Ukraine. Hukumar leƙen asiri ta Koriya ta Kudu ta ce akalla ma'aikata 10,000 ne suka isa Rasha a bara, kuma tana ganin Pyongyang za ta aika jimillar ma'aikata fiye da 50,000. Wasu 'yan Koriya ta Arewa da suka tsere sun shaidawa BBC cewa an jibge su ne a wuraren da ake aikin gine-gine, kuma suna aiki na tsawon sa'o'i 18 duk rana ba tare da biyan su ba ko kuma a biya su abin da bai taka kara ya karya ba, kuma ana aika kuɗaɗen da suka samu ne zuwa gwamnatin ƙasar su.
With many of Russia's young men killed fighting in Ukraine.
Wakiliyar BBC ta ce a yayin da ake ci gaba da kashe matasan Rasha a Ukraine a yaƙin Ukraine, wasu kuma suna tserewa. Ana aika dubban mutane daga Koriya ta Arewa domin cike gibin da suka bari, akasari a wuraren yin gine-gine. Wani binciken da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ya gano yadda gwamnatin sojin Myanmar ke ci gaba da yin munanan ayyukan take haƙƙin bil'adama, ciki har da kisan gilla da azabtarwa da kuma cin zarafi ta hanyar lalata. Rahoton da wani sashe na majalisar mai binciken ƙwaƙwaf kan Myanmar ya fitar ya dogara ne kan shaidun da ganau kusan 600 suka bayar. Tawagar da ta yi binciken ta ce ta kuma wajen gano waɗanda ke azabtar da mutane a wuraren da ake riƙe da su, kuma ta aika shaidar ta ga wasu kotunan ƙasa da ƙasa.
The latest report says human rights violations in Myanmar are not just
Wakilar BBC ta ce rahoton baya-bayan nan ya nuna cewa ayyukan take haƙƙin bil'adama ba wai kawai suna ci gaba ba ne, suna kuma ƙara yawaita. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani jami'i a kudu maso yammacin Pakistan ya ce an kashe sojoji tara a wani hari da mayaƙan sa kai suka kai lardin Balochistan. Jami'in ya ce gwamman masu tayar da ƙayar baya ne suka kai harin kan wani sansanin jami'an tsaro da ke yankin Washuk. 'Yan tawayen sun kuma kai hari kan wasu jami'an tsaro da aka aika yankin domin su kai ɗauki. Zuwa yanzu dai ba a tabbatar da ƙungiyar da ta kai harin ba.
The army claims some of the militants were backed by India, an accusation India has continued.
Wakilar BBC ta ce sojojin Pakistan na zargin cewa India ce ke goyon bayan waɗansu daga cikin masu tayar da ƙayar bayan, zargin da India ta musanta. Tun da farko dai sojojin sun ce sun kashe 'yan bindiga akalla 50 a kudu maso yammacin lardin Balochistan cikin kwanaki 4 da suka gabata. Hukumomi a Ivory Coast sun tuhumi magoya bayan tsohon shugaban ƙasa Laurent Gbagbo su 11 da laifin ta'addanci. Ana tuhumar su ne sakamakon wani sabon rikici da ya barke a Abidjan bayan shugaba Alassane Ouattara ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a karo na huɗu. Masu shigar da kara na zargin 'yan jam'iyyar PPA ta Mr. Gbagbo da ƙona wata motar haya da motar 'yan sanda. Sai dai jam'iyyar PPA ta musanta zargin, kuma ta zargi hukumomi da ƙoƙarin kawar da 'yan adawa gabanin zaɓen shugaban ƙasa a watan Oktoba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar. To kamar yadda watakila wasunku suka ji cikin shimfiɗar shirin da kuma labaran duniya, rundunar sojin Ukraine bata ƙarfafa rahotannin da ke cewa sojojin Rasha sun yi nasarar kutsawa birnin Pokrovsk da ke yankin Donetsk ba. Hakan na zuwa ne bayan da ƙungiyar da ke bibiyar yaƙin Ukraine ta Deep State ta rawaito har-haren da aka kai kusa da birnin Dobropillia. Ga Badriya Tijjani Kalarawi da wato ƙarin bayani.
Mai magana da yawun sojin Ukraine ya kira rahoton da maras tushe, inda ya ce wata karamar ƙungiyar mayaƙan Rasha su ne suka yi barna a wurin, kuma hakan ba yana nufin suna iko da yankin ba. Haka kuma Ukraine ɗin ta tabbatar da aike tawaga yankin domin abin da sojin ƙasar suka ce murƙushe abokan gaba. Shugabannin ƙasashen Turai dai sun wallafa wata sanarwa da ke cewa al'ummar Ukraine suna da 'yancin zaɓar makomarsu nan gaba, daidai lokacin da ake nuna damuwa kan mai da ƙasar saniyar ware. Hakan na faruwa ne da ya gabanin ganawar shugaba Donald Trump na Amurka da Vladimir Putin na Rasha a birnin Alaska a ranar Juma'ar nan. Shugabannin ƙasashen Turan kuma sun yi maraba da wannan ƙoƙari na shugaban Amurkar na ganin an kawo ƙarshen mamaya da yaƙin da Rasha ta kaddamar kan Ukraine, sai dai kuma suna matsa lamba kan ya kamata shi ma shugaba Volodymyr Zelensky ya halarci sasantawar zaman lafiyar. Shugabar manufofin Tarayyar Turai a ƙasashen waje Kaja Kallas ta ce duk wata tattaunawar zaman lafiyar da za a cimma ba tare da kasancewar Ukraine a wurin ba, to ba lallai ta yi tasiri ba.
It's clear that Putin just wants to talk to President Trump and
Ta ce a bayyane take karara Putin na son kawai tattaunawa da shugaba Trump ne, sai kuma a sake komawa abin da ake yi a baya na raba iyakoki tsakanin ƙasashen biyu, kowa ya iko da nashi. To amma kuma Tarayyar Turai ta bayyana cewa hakan ba zai yi tasiri ba, saboda ba za mu amince da duk wani abu da Ukraine bata amince da shi ba.
Can't agree to anything that Ukraine doesn't agree to.
A yanzu dai alamu sun nuna ba za a gayyaci shugaba Zelensky wannan taro ba, duk da an ji kishin kishin shugaba Trump zai ɗauko batun yankunan Ukraine ɗin idan sun haɗu da Putin a ranar Juma'a. Sanarwar da Turai ɗin ta fitar, wadda aminiyar Rasha wato Hungary ta ki sanya wa hannu a kai, ta bayyana matakin ƙarshen na tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa zai samu ne kawai idan aka mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da kuma yankunan ɓangarorin biyu.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi. To idan muka je Najeriya, jam'iyyun adawa sun yi Allah wadai da kamawa da tsare wani jigon 'yan adawa a ƙasar, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, wanda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC ta yi. A jiya Litinin ne hukumar EFCC ta kama tsohon gwamnan jihar Sokoton bisa zarginsa da almundahanar wasu kuɗaɗe da adadinsu ya kai naira biliyan 189. Ga Ahmad Kaba Idris da ci gaban rahoton.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa tsohon gwamnan na jihar Sokoto, wanda ya yi mulki daga shekarar 2015 zuwa 2023, ya isa shedikwatar hukumar ta EFCC da ke Abuja da kansa da ƙarfe 11:30 na safe, inda aka wuce da shi sashen amsa tambayoyi na hukumar, kuma daga bisani aka riƙe shi. Wata majiya a hukumar EFCC ta tabbatar da cewa ana zargin tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya da hannu a awon gaba da wasu kuɗaɗe da adadinsu ya kai naira biliyan 189, wanda ya saba wa dokar hukumar ta 2022. Sai dai tuni wannan lamari ya janyo zazzafar martani daga jam'iyyun hamayyar ƙasar, wanda suka ce matakin hukumar ta EFCC na da nasaba da siyasa.
A martanin ta, tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP reshen jihar Sokoto ta yi Allah wadai da kamawa da tsare tsohon gwamnan, inda a cikin wata hira da muke da shi, sakataren yada labaran jam'iyyar na PDP a jihar Sokoton, Hassan Sahabi Sanyin Nawal, ya ce kaman bita da kulle ne irin na siyasa.
Wannan kamin da aka yi ba wani abu ba ne illa bita da kulli na siyasa. Daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2022, bayanan da muke da su da kuma wanda hukumomi suke da su, gwamnatin jihar Sokoto ta karɓi kuɗaɗe sama da naira biliyan 360 da 'yan kai, yayin da albashin da aka biya daga wannan lokaci da kuma pension aka kashe sama da naira biliyan 250,000 da wani abu. To idan ka duba kusan ina aka samu ƙididdigar da ke nuna cewa an yi wawura ta naira biliyan 180 da 'yan kai.
Ba ku ganin hukuma ya kamata ku bari ta yi aiki yadda ya kamata, tunda bincike ne zai nuna me za a fito da shi?
Abin da ke so ka gane, hukumar EFCC a yanzu abin da muke kallon ta kamar ta zama kariya ta farauta ta wannan gwamnati ta APC. Wannan kamin da aka ya zo ne a daidai lokacin da ake ganin shi gwamna Tambuwal ya ƙi yadda ya shiga jam'iyyar APC.
A nata martanin, sabuwar jam'iyyarsa ta ADC ta buƙaci hukumar EFCC ta yaƙi cin hanci da rashawa ba 'yan adawa ba. Faisal Kabiru ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya.
Kama Honorable Aminu Waziri Tambuwal bai zo mana da mamaki ba, domin mun san yadda yake ƙoƙari wajen sai an ceci ƙasar nan, kullum yake faɗi tashi sai an samu haɗaka. To gwamnati za ta yi ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta tabbatar da cewa ta dunkufar da shi ko ta sa gwiwar shi ta yi sanyi, wanda daga nan zai iya tsorata, wataƙila ya koma jam'iyyar APC ko kuma ya haƙura gaba ɗaya da haɗakar.
Baka ganin ba za a bari lokaci ya yi bincike a ga me zai fito da shi ba?
Yanzu maganar da muke da kai, mai girma Matawallen Sokoto shekarar 2 da barin gwamna. Me yasa ba a tuhume shi ba baya?
Shi ma tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya Atiku Abubakar ya ce kamawa da tsare tsohon gwamnan na jihar Sokoto na da alaƙa da shigarsa cikin haɗakar jam'iyyun hamayya. Mun dai yi ƙoƙarin jin martanin hukumar ta EFCC kan waɗannan zarge-zarge, amma hakan bai samu ba. Domin da na tuntuɓi mai magana da yawun hukumar ta EFCC Mr. Dele Oyewale, bai amsa kira da kuma saƙon karta kwana da na aike masa ba kawo lokacin haɗa wannan rahoto. Tuni dai irin wannan mataki na hukumar ta EFCC ya fara jefa shakku a cikin tafiyar haɗaka ta jam'iyyar ADC, inda wasu daga cikin manyan 'yan siyasar ƙasar irin su tsohon gwamnan jihar Legas Akinwumi Ambode da tsohon gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi da kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha suka fara barranta kansu daga jam'iyyar 'yan makonnin da suka gabata. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yau take ranar matasa ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ƙarfafawa matasan gwiwa kan gudunmawar da suke bayarwa wurin kawo ci gaban al'umma da kuma magance irin ƙalubalen da suke fuskanta. An dai soma bikin ranar ne a shekarar 1991. Kuma taken wannan shekarar shine gudunmawar matasa wajen cimma muradu masu ɗorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mustapha Sa'id, matashi mai bincike kuma mai baiwa 'yan uwansa matasa shawara kan al'amuran rayuwarsu, ya yi tsokaci game da ranar, inda ya fara bayyana min muhimmancinta.
Wannan rana yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga matasa ga kuma al'umman duniya ma gabaki ɗaya, kasancewan wannan rana kamar sauran ranaku da a mafi yawancin lokuta Majalisar Ɗinkin Duniya take warewa domin tunawa da muhimman abubuwa a duniya, ta ware wannan rana na 12 ga watan Agusta domin tunawa da lamarin da ya shafi matasa, kama daga yanayin da suke ciki da kuma inda ake buƙatar su ji da kuma irin rawan da ake so su taka a al'ummominsu domin samar da ci gaba da kuma cimma muradun ci gaba masu ɗorewa na SDGs da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana.
Taken wannan rana a bana shine gudunmawar da matasa ke bayarwa wajen cimma muradu masu ɗorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamar a naku ɓangaren, wani irin ƙoƙari kuke yi ta wannan fanni?
Daga cikin gudunmawan da muke bayarwa shine kaman na samar da jagoranci ko kuma shawari ɗin. Tunda yanzu in zaki kula, a yawanci in an zo duk wani kafa aka zo aka zauna ana magana akan matasa, batun samun ayyukan yi ko batun shigar su cikin al'amuran abin nan kaman gwamnati ko siyasa haka da sauran abubuwa dai na rayuwa, zaki ji kullum maganan zaka ana kiran wannan kalman bature sai a ce mentorship. Matasan mu ba su da mentorship, ba su samun masu ba su shawari ta yadda za su yi rayuwa ta yadda zai kai su ga kaiwa gaci. To daga cikin abin da misali ni dai yanzu na ba muhimmanci shine ba da irin wannan shi mentorship din.
Ko kuma shawari ɗin wa matasa waɗanda suke so su kai ga wani abu. Kasancewan ɗan dama da na ɗan samu mai yiwuwa na yin karatu mai zurfi a cikin shekaru ƙalilan ya sa na ɗan fahimci abubuwa da yawa. So wannan abin yake taimako na wajen duk abin da matasan suke yi, walau ayyuka ne na sa kai ko kuma suna so su tafiyar da rayuwarsu ne ta hanyar bunƙasa kaman ƙwarewansu abin da ya shafi ko ƙirƙira haka da sauransu. To ina iya duba abin a matakin kaman karance-karance da na yi da irin labarai da na sani na karanta na mutane waɗanda suka yi nasara a wannan fagen, domin in ba wa matasan shawari akan hanyoyin da za su iya bi domin su ma su iya kaiwa ga ci a wannan abubuwan da suka sa gaba.
Zuwa yanzu wane tasiri za ka ce irin wannan gudunmawa da kuke bayarwa ta yi a rayuwar su kansu matasa?
Tasirin da irin shawarorinmu yake bayarwa ya danganta ga yanayin yadda kake so ka gwada shi. Akwai matasa akalla za ka samu kaman biyu zuwa uku zuwa biyar haka waɗanda ni ne na kusan kaman irin nake ba shawarwari, kusan kaman na kama hannayensu nake gaya musu, to kai kaza, in kai kaza sai kai kaza, na rubutun da kai barin gani nan kai daidai, nan ba kai ba daidai, nan kai ba daidai ba, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, har kaga sun kai ga haka. Haka ire-iren waɗanda na ba irin waɗannan shawarwarin suka kai ga samun misali digirin su na biyu a ƙasashen Turai da Amurka. Bayan nan kuma akwai ɗan irin kaman shawarwari haka nan da can waɗanda watakila girman tasirin su bai kai kaman kaiwa ga mutane su tafi kasan waje ba, amma kuma ya taimaka wa mutane walau ta hanyar yin nasara a karatun da suke, ta hanyar su samu su kammala jami'a ko da a gida Najeriya ne, ko kuma ta hanyar fita daga wasu 'yan matsaloli da suka shiga na abin da ya shafi karatu ko kuma gina rayuwa. To duka ta muke gwada kaman tasirin mu da muke da shi, kuma muna fatan mu ci gaba da faɗaɗa tasirin da muke yi.
Mustapha Sa'id wani matashi mai baiwa 'yan uwansa matasa shawara kan al'amuran rayuwa kenan. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin za mu je Kamaru, inda tsohon Prime Minister a ƙasar da zai tsaya takarar shugaban kasa a zaɓen watan Oktoba ya bayyana alƙiblar da zai fuskanta idan ya yi nasara a zaɓen. Amma kafin nan bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda ministar ilimi a ƙasar, wato ministar ilimi da karatu da haɓaka harsunan gida a Nijar ɗin, Dr. Elizabeth Sharif, ta karɓi rahoton ƙarshe na tsarin ɗaga darajar malaman makaranta ko sauya musu wuraren aiki ta yadda za su yi aiki cikin walwala domin bunƙasa ilimi a ƙasar. A kowace shekara irin wannan lokacin na dogon hutu, ma'aikatar ilimin ƙasar na nazari domin tantance bukatun malamai kan abin da ya shafi sake wurin aiki ga malamai maza da mata. A wannan shekara kusan malamai 2,000 na firamare da sakandare a ƙasa baki ɗaya su ne suka gabatar wa kwamitocin ƙasar takwas bukatunsu. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tsawon kwanaki 6 ne babban kwamitin da aka kafa ya kwashe yana yin nazarin ayyukan kwamitocin yankunan ƙasar takwas kan buƙatun malamai 1,956 da suka haɗa da 1,396 na makarantun firamare, 511 na makarantun sakandare, sai kuma 49 na masu yi wa ƙasa hidima ko 'yan bautar ƙasa. Inda suka fara nazari kan batun da suka shafi sashen kula da ma'aikata tare da haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki kan sha'anin ilimi. Ta hakan ne kuma yayin zaman wannan kwamiti aka baiwa malaman makarantar mata fifiko, musamman waɗanda ba su zaune wuri ɗaya da mazajensu na aure ko kuma 'yan mata malamai da ke aiki nesa da garuruwansu na asali, kamar yadda Zailani Muhammad Bello, shugaban ma'aikata da sashen gudanar da aiki, ya bayyana.
49 dossiers des appelés de service civique. Le traitement que nous avons apporté à ce dossier, c'est de pouvoir faciliter la demande de ces appelés féminines qui ont soit des maris ou qui sont trop jeunes, qui n'ont personne là où nous les avons affectés.
Ya ce cikin bukatu 49 na masu yi wa ƙasa hidima ko 'yan bautar ƙasa, kula ta musamman da suka ba wannan ɓangaren shine na fifita bukatun masu bautar ƙasar mata su kasance masu aure ko kuma masu yarinta ƙwarai waɗanda aka kai inda ba su san kowa ba.
Donc voilà pourquoi parmi les 49 dossiers, les 32 dossiers ont été acceptés par la commission
Ya ce wannan shine dalilin da ya sa daga cikin bukatu 49, 32 suka samu shiga, kuma duka na mata ne. Garba Zada Musa shine shugaban ƙungiyar 'yan kwantaragi da masu bautar ƙasa. Ya yaba da wannan mataki na kwamitin yana cewa.
Kun gani, in Civic yana kusan iyalin shi, ko ma albashi bai zo cikin lokaci ba, sai ya ta yi wurin iyalin shi yana samun abinci kayin albashi ya zo. Amma in an kai mutum a wani anguwa inda bai san kowa ba, kuma albashi bai zo a lokaci, kun gani matsala ne. Eh, mu har yanzu muna da wannan matsala. Akwai abokanmu da yawa da sun bar aikinsu tunda sun yi wata guda, wata 2 ba a biya su ba, babu abinci, tunda ba su san kowa ba cikin anguwa.
An gudanar da wannan zama ne gaban wakilan ƙungiyoyin ƙwadago na malaman makarantu da sauransu, waɗanda suka ce sun gamsu da yadda kwamitin ya gudanar da wannan aiki. Malam Lawali Isufu shine babban sakataren ƙungiyar malaman makaranta ta Sanan, ya ce da wannan aiki ba za a samu matsala ba da malaman makaranta.
Ya ne ya kamata a tado malaman makaranta daga wagga jiha zuwa wagga jiha, ko kuma wagga jiha menene sabatar malaman makaranta, ƙaƙa za a yi a kai mata malaman makaranta isasshe. Yanzu kamar jihohi inda da tashin hankali, ba gaskiya ba ne a ce can wurin ga ɗalibai da yawa kuma ba malaman makaranta, saboda mutane suna tsoron wannan tashin hankali. Dole ne tunda aikin gwamnati ne, inda aiki ya kai ka dole ne ka haƙuri ka tafi. Kenan na wurin ana shinhuɗa wasu ƙa'idodi, sai a ce ko malamin makaranta wanda an kai can wurin, misali ne nake ba da, in ya yi shekara 2 ko shekara 3 ya kamata a tado shi. Kenan an ka tsaya da wannan ƙa'idodi, malamin makaranta an kai shi ba za shi garnawa ba kuma za shi aiki cikin nutsuwa.
Daga ƙarshe, ministan ilimi ta ƙasa Dr. Elizabeth Sherif ta nuna jin daɗinta da irin sakamakon ayyukan da aka samu, inda ta bayyana cewa wannan wani ɓangare ne na shirye-shiryen kama karatun shekara mai zuwa, kuma wani ɓangare ne na inganta harkar ilimi, domin malamin da ya buƙaci a canza masa gurbin karatu kuma bai samu ba, ba malami ba ne da zai bayar da gudunmuwar da ake buƙata.
An gaida Tchima Illa Issoufou da rahoton da ta haɗa mana. To daga batun ilimi a Nijar ɗin sai na siyasa a Kamaru, inda tsohon Prime Minister a Kamarun Bello Buba Mai Gari, wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen watan Oktoba a inuwar jam'iyyar UNDP, ya bayyana alƙiblar da zai fuskanta da zarar ya samu nasara a zaɓen. Ya bayyana haka ne bayan da kotun tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da yunƙurinsa na tsayawa takara a zaɓen. Matakin nasa na zuwa ne yayin da jam'iyyun hamayya ke ƙoƙarin tsayar da ɗan takara guda da zai fafata da shugaban Kamaru Paul Biya a zaɓen na watan Oktoba. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana.
A karo na biyu kenan tun shekara ta 1992 jam'iyyar UNDP take tsaye da Bello Buba Mai Gari a matsayin ɗan takaranta na zaɓen shugaban ƙasa. Dangane da haka ne a buɗe taron manema labarun da ya yi, ya sake jaddada wannan matsayi nashi, inda yake cewa:
Je suis candidat à l'élection présidentielle.
Ya ce shi ɗan takara ne a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Oktoban da yake tafe. Ɗan takaran da ya lashi takobin yaƙin neman zaɓe cikin yaƙini tare da magoya bayan shi. Saboda haka Bello Buba Mai Gari ya shaida wa taron manema labaru cewa zai kewaye ɗaukacin larduna 10 na ƙasa domin gudanar da yaƙin neman zaɓe, har idan kuma ya samu lashe zaɓen zai duƙufa wurin kawo sauye-sauye waɗanda za su kyautata yanayin rayuwa a cikin ƙasa. Kaɗan daga cikin sauye-sauyen su ne:
J'engagerai un véritable dialogue
Ya ce zai shirya babban taron muhawara ta ƙasa wadda za ta haɗa kan 'yan ƙasa, taron kuma ya kau da ƙyashi da kalaman ɓatancin da ake yi wa juna. Har ila yau kuma taron zai yi tasiri wurin magance rikicin yankin renon Ingila. Baya ga haka kuma zai gabatar wa majalisa ƙudurin dokar yafiya ga duk waɗanda suke tsare bisa ga laifin furucin da suka furta. Ƙari kuma akan wannan shine za yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa gyaran fuska domin a maido da wa'adin shugabancin ƙasa na tsawon shekara 5 da damar maimaita shi sau ɗaya kacal. Zaɓen shugaban ƙasa kuma ya zanto ana yin shi a zagaye biyu. Wannan yunƙurin ya sa waɗanda suke cikin jam'iyyar na fatan ganin yiwuwar haka.
Sama da shekara 40 kana mulki ba mu ga wani canji ba. Alhamdulillah muna zaman lafiya, amma muna neman canji dai mu samu wani kuma ya riƙe mu ga irin riƙon nashi. Allah ya ba su nasara mu samu canji a Kamaru.
Hakan nan ma wasu da suka yi murabus daga wasu jam'iyyu zuwa UNDP kamar wannan matashin na cewa:
Je suis fier d'entrer dans une machine très puissante.
Ya ce yana farin cikin shiga babbar jam'iyya wadda 'ya'yan Kamaru suka sanya mata ƙauna, saboda haka yake fata a ranar 12 ga watan Oktoba al'ummar Kamaru za su nuna wa jam'iyyar yarda ƙarƙashin manufofinta biyu, waɗanda su ne yaɗa mulkin demokradiyya da neman ci gaban ƙasa. Cikamakin haka dai Shi kuma tsohon minista Bello Buba Mai Gari na cewa lokaci yayin da za a samar da wata makoma mai ɗorewa ga 'ya'yan Kamaru wadda za ta sauya tafiyar da ake yi, ya zanto kuma kowa ya ba da tashi gudunmawa wurin gina sabuwar Kamarun da kowa ke buƙatar ganinta. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, da Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To daga Kamarun bari mu sake komawa Najeriya. Bankin Duniya ya amince da kashe dala miliyan 300 don tallafa mutanen da suka rasa matsugunansu da ke arewacin Najeriya. A jiya Litinin ne dai Bankin Duniyar ya sanar da hakan, yana mai cewa bankin ya ɗauki matakin ne bayan da aka amince da samar da mafita a makon jiya kan halin da waɗanda suka rasa matsugunansu ke ciki. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da bayyana damuwa dangane da koma baya da aka fuskanta kan ayyukan agaji a yankin tun bayan da wasu daga cikin ƙungiyoyin bayar da agaji na duniya suka dakatar da ayyukansu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sanarwar wadda shugaban Bankin Duniya a Najeriya, Matthew Verghis, ya fitar, ta ce dala miliyan 300 da suka amince da kashewa ga waɗanda suka rasa matsugunansu shiri ne da zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin 'yan gudun hijirar da ke zaune a wasu daga cikin ƙauyuka na wasu ƙananan hukumomi da suka zaɓo wajen aiwatar da shirin. Ya ce sama da mutum miliyan 7 ne za su amfani shirin, yayin da kawo yanzu suka iya tantance mutum miliyan 1.300 a matsayin 'yan gudun hijirar. Haka kuma Bankin Duniyar ya ce manufar shirin shine taimakawa waɗanda suka rasa matsugunansu farfaɗo da rayuwarsu, wanda hakan ya daidai da shirin gwamnatin Najeriya na samar da ci gaban al'ummarta. Sanarwar Bankin Duniyar ta ce za su aiwatar da shirin ne bisa tsarin tafi da sansanin 'yan gudun hijira da manufar gwamnatin Najeriya na dogon zango na tabbatar da cewar yankunan da 'yan gudun hijirar ke zaune za su canja daga dogaro da kayan jin kai zuwa dogaro da kai, wanda zai buɗe musu damarmakin bunƙasar tattalin arziki. Haka kuma sauran ɓangarorin da shirin zai mayar da hankali a kai sun haɗa da bunƙasawa tare da samar da gine-gine da za su bai wa 'yan gudun hijirar matsugunai da za su ba su kariya daga sauyin yanayi da kuma wayar da kai kan mahimmancin haɗin kai ta hanyar bayar da gudunmawa wajen shiryawa da shiga tsarurrukan bunƙasa tattalin arziki, sai kuma tallafawa rayuwar 'yan gudun hijirar wanda ke zaune a ƙauyuka don ganin an samar musu da damammakin bunƙasa harkokin kasuwanci. Dr. Hussaini Abdu, wanda shine shugaban wata ƙungiya mai zaman kanta da ke yaƙi da talauci a Najeriya ta Plan International, ya yi ƙarin bayani kan tasirin da shirin zai yi ga 'yan gudun hijirar.
Wannan tallafi ko kuma bashi ne, don ba a fito karara an nuna mana menene ainihi ta wani hanya za a samu wannan kuɗin ba. Aikin ita wannan bankin dama bashi take bayarwa, amma bashi ne da ake bayarwa a sauƙaƙe. Dala miliyan 300 da za a bayar, wato na wajen samun abu za a amfani da shi ne wajen ba da tallafi ga wayannan masu gudun hijira a yankuna daban-daban na Najeriya, musamman ma yankuna irin Arewa maso gabashin Najeriya da kuma yamma da kuma ta tsakiya, a inda aka fi rigima da irin na tashin hankali, wato masu tada kayan baya ko kuma 'yan bindiga ke wato ke addabar su.
To kamar wane tasiri kake ganin shirin zai yi wajen a cike gibi na yadda aka samu wasu daga cikin ƙungiyoyi na duniya da suka janye baya da ayyukan jin kai a yankin?
To zai cika ba ƙaramin tasiri zai ba, domin in ka duba halin da ƙungiyar masu zaman kansu da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya masu ba da irin wannan tallafin, halin da suka shiga tun daga wato watan Januwari ta wannan shekaran, gurbin na da yawa. Wannan kuɗin a kusan guga ce kawai a cikin rijiya, ba wani zai taimaka wa al'umma ba wannan ba wai, amma gurbin na da girma.
Bankin Duniyar ya ce za a aiwatar da shirin ne da haɗin gwiwar sauran sassan gwamnati da haɗin gwiwa mai ƙarfi daga abokan hulɗarsu na duniya. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To madalla, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com akwai labarai da dama da muka wallafa. Daga ciki akwai matar da ke yi wa mata lalle a zamanance. Akwai matsaloli biyar da sabuwar haɗakar ADC ke fuskanta. Sannan ministan Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi da ke son Yahudawa su koma Gaza, kuna iya zuwa domin ku ga ko wane ne wannan minista. Akwai kuma Amurka da China sun dakatar da harajin da suka lafta wa juna. Sai kuma babban labari akan shafinmu na kai tsaye da yake cewa.
EFCC ta tsare Tambuwal ne saboda haɗakar jam'iyyun adawa, in ji Atiku Abubakar. Akwai kuma yadda sojojin Najeriya suka halaka 'yan bindiga da dama a Zamfara. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da ya tsara shi kamar yadda kuka ji, sai kuma Daniel Ochai wanda ya haɗa mana sauti, Nabeela Mukhtar Ubadan ke cewa mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.